Kowane wata ya danganta. Wannan wata ya zama da ƙarfe 6 da minti 36.
To har yanzu dai ana bayani ne kan yadda watan ya tsaya a Kano. An ce ya tsaya da misalin ƙarfe 6 da minti 30 da 'yan wasu abubuwa na wannan magariba a nan Kano.
Za a samu ganin kusa da bidiyoyin shi ka duba masu bin kawai awa a na kwamfuta, wasu za su iya cewa ba za a ga wata ba. Amma gaskiyar magana, in da aka saka ba a saka su domin ba a bayyana wurin da wata ya a ina yake ya tsaya a Kano, ya za ta aka ɗauki wani awo guda ɗaya sai aka ɗora shi sa ake samun to bigiran da wata yake shi sa in ka ga wata za ka shi kana nuna a muhallin su ba za a nuna amma ko za a ce an ga wata, saboda muhallin da yake watan za a gani. Saboda haka idan yanzu ka ko da nan a wani jiha ne za ka sun ɓangaren kudu kaɗan, wato ya bar masa ya bar ya ce ɓangaren arewa ko kudu da wata rana kuma a kwance. Domin ka bi wannan layin za ka shi da layin da yawa da aka ce ba za ka yi kuma za a samu. Saboda haka kuma an kamun Kano ba tabbas ya nuna cewa za a yi wata, kuma na tabbatar insha Allah maka za a samu jama'a kuma a cikin. Saboda haka wancan kuma idan aka ɗauka kamar lokacin da ranar da ta faɗi, ai idan ka ɗauko nan da wasu garin Katsina, Sokoto, za ka lokacin yana da sauri, wato shi hasken wata yana da ƙaruwa. Idan wani ya fita ya faɗi da minti bayan minti 18 ko 19, to zai ga wani wajen ya kai minti 20, wani wajen ya kai minti 30, wanda a wannan burjin aƙalla tsokaniya na ganin wata ba minti 15. To kaga ai ya kai 19, to wani wajen ya kai a cikin wani ganin sa a hanyar kudu kuma suna da ya tabbata. Allah ya taimaki sarki, Allah ya kara mu.
To fa dukkanin malamai da suke jawabi a nan suna faɗin cewar fa ganin wata ya tabbata, kawai abin da ya rage shine mai martaba sarki ya amince da dukkanin wannan ganin watan da ganin wannan wata da ake yi yanzu. Malamai fa na fada sarkin nan sama da mutum 10 duk sun yi jawabi, kuma da suka yi jawabi duk sun ce fa ganin watan nan.
Bayanai da yawancin malamai suka yi a nan. To malamai baki ɗaya kun amince da wannan fatawa?
To mai martaba sarki yana tambayar malamai cewa malamai sun yi dogon jawabi, shin an amince da wannan fatawa da aka babbayar? To na hango su suna ɗaga hannu alamar da gyaɗa kai, alamar sun tsaya akan wannan fatawa. To duka malamai na fadar sarki sun ce sun amince da ganin wannan wata a yanzu haka. Abin da ya rage shine kawai a samu jawabi daga mai martaba sarki na tabbatar da wannan wato ganin wata na malamai da suka ce sun amince a wannan lokaci ɗin. To kuma na ga mai martaba sarki ana shirin kawo masa takarda wadda zai yi jawabi da ita, wanda to gashi nan ana kiɗa. To gashi nan mai martaba sarki zai yi bayani.
Dai kun shirya gaba ɗaya.
To zan tsaya cikin speaker, ku je can gaba. Sound za mu ɗauka murya. Yi mun tripod da
Za a samu.
Ka tsaya kawai, zai magana da su. Shamsu. Kai ba da Da na sake kira ko a nuna ni da mutane. A cikin I'm ready kawai. Kada ka kashe ni. Dan duk mun tsana muryoyin mu kawai. Takarda ce annan sai ka gyara. Kawai ka fara ko da ɗan tambaya ta ce sai mu miƙe. Gane?
To, kawo.
Gashi nan zai fara. Ka ji ko?
Na'am.
To, Malam Karibu, an za ka gamu gaban mai martaba sarki inda zai gabatar da jawabinsa a wannan lokaci. Daga shi nan ma zai fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum. Yanzu muka samu labarin ganin wata daga ƙasashen duniya da dama waɗanda suka haɗa da ƙasa mai tsarki Saudi Arabia. Haka kuma mai alfarma sarkin musulmi ya sanar da mu ganin wata. Haka sarkin Katsina ya sanar da Ramadan a cikin da garin Mashi. Sarkin musulmi ya amince da ganin wata a garuruwa da dama da sarakuna suka sanar masa, da kuma ƙungiyoyin addinin musulunci daban-daban daga kowane ɓangare na wannan ƙasa tamu. Mun tattauna da malamanmu na fatawa kuma mun karɓi fatawarsu ta inganta akan dukkanin labarukan ganin wata da muka samu a bisa dokokin shari'a. Saboda haka gobe Litinin 11 ga watan Maris 2024, idan Allah ya kai mu, ta zama 1 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijira. Kuma sai mu tashi azumi a wannan rana. Allah ya karɓi ibadar mu. Allah ya sa mu zama intattu a wannan wata. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimake musulunci da musulmi. Allah ya kare mana imanin mu da mutuncin mu. Muna sake kira ga dukkan jama'a da mu koma ga Allah, mu tsananta addu'a da salatin manzon Allah da istighfari a cikin wannan wata mai lafiya da haɓakar arziki da kwanciyar hankali a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. A ƙarshe, muna sake kira da jama'a da mu ƙara dagewa da taimakon makusanta, maƙota, 'yan uwa da dukkan mabukata a cikin wannan watan da muke ciki. Hakika Ubangiji yana umartar mu da taimakon masu rauni da marayu da maƙotanmu, kuma yin haka babbar hanya ce ta neman rahamar Ubangiji. Haka kuma muna ƙara kira da nasiha ga dukkan al'umma, musamman waɗanda Ubangiji ya wadata, da 'yan kasuwa da sauran masu tausayi da rangwantawa masu rauni wajen sauƙaƙawa, musamman kayan masarufi da abinci. Allah ya yi mana jagora, abinda ba za mu iya ba, Ubangiji ya iya mana. Allah mai rahama mai jinƙai ya ji kanmu, ya yi mana rahama, ya yafe kurakuranmu da zunubanmu, ya kare garinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Muna ƙara kira ga malamanmu da limamanmu da su ci gaba da nasiha kamar yadda suka saba, yadda al'umma za mu zama masu taimakon junanmu. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Ya ba abin ya yi, Allah ya sa su cika imani. Wassalamu alaikum.
Allah da manzansa ma sun ci abin umarnin shugabanni.
Wato masu kallon mu, kun saurari jawabi raɗaɗi na wannan yanayi da ake ciki na kunci na da kuma hauhawar farashi wanda yake umartar masu ƙarfi.
To, an dai ji jawaban da ya rage kuma yanzu shine a bada umarni a je a ta yin bindiga.
Wanda yanzu haka zagage ne suke ta kai tasu na gaisuwar kenan, wanda kuma yanzu da wani lokaci ake jiran mai martaba da a rufe addu'a domin kuma kowa ya tafi a tashi da azumin watan Ramadana kenan na shekarar 2024 kenan.
To an fara buga bindiga kenan, wacce wannan bindiga ke nuna cewa gobe za a tashi da azumin watan Ramadana. To kusan mu ma za mu iya cewa a haka da haka za mu karkare, wanda muke fatan al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya cewa Allah Ubangiji sa a yi azumi lafiya, a kammala lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji ya samu a cikin ‘yantattun bayinsa, Allah Ubangiji waɗanda suka mutu kuma Allah Ubangiji ji kansu, kuma da muke rayu Allah Ubangiji ya inganta rayuwa. To a madadin Muktar Usman Yahaya kenan da kuma Zanurani Isa Bellaja da kuma ni Mustapha Mahmud Kankarofi nake cewa sai an jima.